Ce suke ya hau kunkuru, na ce in dai kunkuru mai lafiya ne zai ƙaraso. Kuma ƙarshe ga abin da ya faru. Mutum ne kafa aka fitar da shari'a, wai suka a ɗau ƙara kuma suka rubuta wannan shari'a da aka to ba a yi musu adalci akan ta ba. Ana zuwa ko zama ba za a yi ba. Wallahi alƙalin Supreme Court zai fatali da su, zai ce wannan layin naku ba irin layi ne da za mu tsaya mu saurara ba, layi ne na bugaggu. Duk jihar Kano babu mutumin da ina gaya maka bai da gaskiya irin Madugu. Kaf garin nan shine mutum da farko da fitin da yaran nan, kaga yaro ƙarami na zagin tsoho. Har ya gama sanata sanna gaya maka kwalbar turare bai ajiye Kano Central ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Sunana sabon SA propaganda na jihar Kano na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo.
Amma ka bari a naɗa ka ko?
A aina naɗu.
Ai shi
Duk jihar Kano wane ne yake faɗar irin mutunci da daraja da fasiha irin na siyasa irina, matashin ɗan siyasa kuma A to kuma wanda yake faɗa ayyuka wanda ya cancanta wanda Sanato Barau Jibrin Maliya ko kuma in ce da Abdullahi Umar Ganduje.
Asalin farfaganda kenan.
To ai kaga na zama dole in zama SA propaganda, tunda na baya ganganci aka ɗora gunda bai kamata ba. Mu ne.
Farfaganda ita ma ai ganganci.
A ba gangan bace wallahi.
Tunda ba cewa kai SA a tsage gaskiya a faɗi ta komai ɗacin ta ba.
Ai, ai gaskiya ce. Ai mu propaganda ɗinmu ba ta zuwa ai barkwanci a anshi kuɗi ne ai cushe ba, a yaudare a zo a ringa waya, mu ba irin wannan.
To yau wace farfaganda ce take tafa da kai?
Abin da yake tafa da ni shine Allah Ubangiji dukkanin mutumin da yake APC Allah ya saka masa da alkhairi. An yaƙi, an gama yaƙi, an ce sai dai rabon kayan ya ake cewa wai ganimar yaƙi.
To tunda kai ka ja naka kayan, ba sai ka haƙura ba ka bar sauran su zo su koka.
Ai ni dama kullum a kaya nake. Kai ka kalle ni ka ce za ka tambaye ni ka gidan Barau Jibrin Maliya fa nake, deputy senate president na huɗu a Najeriya. Ƙarshen kaya nan gidan ne.
Amma har yanzu fa an ce a kafa kake zuwa Freedom Radio, babu wani abu da kake zuwa na hawa.
Taimako nan gidan ne. To ai ni mota ma na bayar, na ba da babur, an bani, an ban, an ƙara ban. Kuma ko gobe nake son hau mota wacce ba ta haura miliyan 4 ba 5 zan saya a rayuwata.
Da kuɗin ka?
Eh ma da kuɗi na mana. Ai ni na gaya maka ni ba wai mutum ne wanda sai an bani ko yana cuci mutane kuɗin fam na takara na yau da su zan sai mota ba. Ce suke ya hau kunkuru, na ce in dai kunkuru mai lafiya ne zai ƙara su. Kuma ƙarshe ga abin da ya faru. Barau Jibrin Maliya, ina son tabbatar maka ka sami haƙuri kenan. Duk mutumin da ka san Sanato Barau Jibrin Maliya ka sai da harka haƙuri kuma ka san da aiki. Kuma ina ƙara gaya wa mutanen jihar Kano, ba za a taɓa ba kuma ba za a yi ba. Arewacin Najeriya ba a yi ba kuma ba za a ƙare ba.
Wai me yasa ba za ka zaɓi ɗaya ba, gidan Ganduje ko gidan Barau?
To ina ne ba gidan ubana ba? Ka gaya min ka fitar da ne ka kowanne gida.
Ai dai tsarin kowa daban ne.
Da ta Abdullahi Umar Ganduje ba Fulatani ne man kana nan kana ni ma ba Fulatani ne. Cikakke da ta Abdullahi Umar Ganduje ba Fulatani ne, kuma shi kadai ne yake zuwa ina gwamna ma yake Fulatanci. Ina son gaya maka wasu ɓoye yaran su ma suke yi. Barau Jibrin Maliya ƙauye ɗaya muke da shi, ubana ne. Murtala Sule Garo yayana ne. To kuma sai ne a siyasa kaga layi ne wanda nake da ta Abdullahi Umar Ganduje dama kowa ya san mutumin kirki ne. In kuma na Nasiru Yusuf Gawuna na zauna a Nasara ya mun ciyaman. Ban taɓa jin aibinsa ba a jihar Kano. Baya faɗa kuma da kowa.
Wai ɗan guda, anya idan kuka ce yanzu gwagwarmaya ta yaƙin neman a samu nasara a kotu ta ƙare tun yanzu, anya anya da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar APC ba za ku sa gwiwa su da sanyi ba, duba da tuni fa suka ɗauka ƙara kuma suna jin ƙanshin nasara a wannan ɗaukar ƙara da suka
Wayyo Allah na. Billahi allazi la ilaha illa kamar yaro ya ɗauko botiki ne wannan ƙarar tasu. To ƙarar da suka shigar da ƙara kan ƙara, wai an yanke hukunci a wannan takardar, saboda ka ban taɓa ganin mai shari'a irin wannan ba. Na son an yi magana shari'a saboda ba layi na ba ne. Amma abin da nake so, mutum ne kafa aka fitar da shari'a, wai suka a ɗau ƙara kuma suka rubuta wannan shari'a da aka to ba a yi musu adalci akan ta ba. Ana zuwa ko zama ba za a yi ba. Wallahi alƙalin Supreme Court zai fatali da su, zai ce wannan layin naku ba irin layi ne da za mu tsaya mu saurara ba, layi ne na bugaggu.
Wai yanzu idan aka ce Gawuna bai zo ba, kai a karanta wani hali za ka shiga?
Ya kake cewa Gawuna Wai kai wani irin mutum ne? Ana magana Gawuna ya zo.
Shari'a fa magana ake ta shari'a, saɓanin hankali.
Kai ka raina shari'a, mu ba mu raina ta ba. Tun nan da aka fara mu da Sansan muka shiga, irin su Jamilu San wanda sunansa Dodon yan Kwankwasiya, su suka raina shari'a, suka ɗauko yara wanda suka gama makaranta a nan gari da wasu uba yaran da sanna alƙalanmu suka ringa shari'a shekarun baya, daɗewar da suka ina gaya maka suna shari'a baka luzo. Wani yaron ba a haife ba, wani ba a auri uwarsa ba. Amma ina son tabbatar maka da an ajiye yaro ya rasa me zai ce. A ɗauko ƙwararrun alƙalai irin su Sansan, su Jamilu San, ƙwararru wanda suka tsaya APC. Kun je ku ɗabi yara da gaba ɗaya na gaya masa sababbin yan shari'a me za su iya yi?
Wallahi azimu gwanda sa ɗau Abba Shikima. Ƙwararre ne, gogagge ne a harka, amma duk yara ne ƙanana ba kun taimaki yara kun kai su ƙasar waje kuma kun zo so za su kare ku ta ina? Ba zai yiwu ba. Wannan layin ba shine layin shari'a ba. Shari'a da gaske da an yi musu magana ma duk zai rabu da su, makaku ne.
Ai da gaskiya da kuma hujjojinsu da suke dogaro Ɗauki.
tsakanin mu da su ba yi da wata gaskiya ko ba yi da hujja. Duk jihar Kano babu mutumin da ina gaya maka bai da gaskiya irin Madugu. Kaf garin nan shine mutum da farko da fitin da yaran nan, kaga yaro ƙarami na zagin tsoho.
Amma kuma shine mutum na farko da ya fara saita musu hanya, ya fara jin kansu da
Eh, ƙwarai ƙwarai, fara sai ta musu hanya. Wanda sai ta hanya sun sani. Mu a magana muke akan siyasa ta gaskiya. Yanzu misali zan baka lissafi nan, aikin waye? Sanato Barau Jibrin Maliya.
Ai da ka sani ka nemo na injina da Rabi'u Musa Kwankwason, shi ma za ka samu sai ka nuna.
A to ai Rusau ne. Wannan aikin waye? Wannan aikin waye? Wannan peji ne.
Hotunan mutane kawai ake gani.
Ai duk na aiki ne, in dai ba makaho ba ne kai, duk na aiki ne wannan. Barau ne yake wannan, duk arewacin Najeriya ya kadai yake wannan. Gashi Sanato Barau Jibrin Maliya gashi. Wannan duk aiki ne.
Amma kafin yayi waye yayi?
Ga su nan ba adadi.
Kafin yayi waye ai injiniya da Rabi Musa Kwankwaso.
To za ka jin ga maka injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso har ya gama sanata sanna ga maka kwalbar turare bai ajiye Kano Central ba.
Gwamna kuma da ya fa.
Gwamna me yi? Kwashe kuɗin mutane ya cuci local government, izo daddatsa local government kuɗi aka cuce su. Ina gaya maka sanata shi kaɗai gashi wannan ya aikin da duk arewa, wallahi azimu duk Najeriya ba taɓa samun sanata kamar Sanato Barau Jibrin Maliya ba. Kuma ya sani in za a zo Kwankwaso ya tsaya takara, Barau ya tsaya takara, billahi azimu sai Barau ya kaɗa shi a jihar Kano. Kawu Sumaila zan yabe shi saboda mutumin kirki ne, mutum ne mai Ba zan an ƙi yabe shi.
Me yasa ba za ka zaɓi Hangan ba?
An me yi, me yi? Mu ba san dan nasara ne ni. Me yi? Ba abin da ya ba abin da ya taimaki mutane.
Ka bincika kuwa?
Kullum ana magana sai a ce bai da lafiya. Mulki da aka zaɓe tun da bai da lafiya yana da wakilai, ya ce ayi kaza, ayi kaza mana. Rahin lafiya Allah ne ka, Allah ba shi lafiya.
To an ce ma baya yi ne?
Me yake yi? Ka faɗan abu ɗaya da yi. Gadon asibiti guda ɗaya nawa ya ɗauka mara lafiya, nawa ya ciyar? Duk sanatocin nan da 'yan majalisun nan kowa ya ciyar da mutanensa a wannan masifar yin abincin. Kowa ya taimaki mutane, wani ya raba abinci, wani ya raba abin a manoma, wani ya yi abubuwa, ya ba da ofa. Ka gaya min ofa ko ta ɗan bijilin group da ya bayar, ka gaya min abin da yi.
Me?